Kowace rana cikin shekara guda da ta gabata, dakarun ruwan Italiya suna irin wannan aikin sintiri, inda suke ceto bakin haure daga jiragen ruwa marasa inganci a kan teku. Kowace rana suna ceto mutane 400 ba tare da tallafin sojan ruwan kowace ƙasa ba, don haka wannan aiki yana neman fin ƙarfinsu. Tsarin da za a bullo da shi zai ci kuɗi kaɗan ne, amma jagoran dakarun ruwan Italiya yana da shakku akan wannan.
Idan har aikinmu zai koma ne kawai ga tsare gaɓar ruwanmu, za mu iya tabbatar da tsaron iyakokinmu, amma fa ba za mu iya ganin mutanen da ke cikin hatsari ba a kan teku. Idan sun mutu, ba za mu sani ba.
Admiral Fofi ya hakikance irin sintirin da suke yi baya ƙarfafawa bakin haure ƙoƙarin tsallakawa Turai. Birtaniya dai ta ce ba za ta goyi bayan ƙoƙarin ceto masu ƙoƙarin tsallakawa Turan ba.
Matsayin cewa ba za a ceto masu ƙoƙarin tsallakawa Turai ba a gaskiya abin takaici ne.
Nan da ƙarshen wannan makon babu alamun ko Italiya za ta iya ci gaba da aikin ceto bakin hauren daga teku ba tare da tallafin ƙasashen waje ba.